Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Shatima. A tare da ni akwai
Sunana Muhammad Jamil.
So muna so ne da mu ɗan tattauna dangane da cece-kuce da mutane suke ta yi akan titin da mai girma gwamnan jihar Bauchi yake yi a faɗin jihar Bauchi da kuma kewaye. So Malam Muhammad Jamil, ina da ɗan tambayoyi ne da ba su wuce guda biyu zuwa uku ba da nake so mu tattauna a kai.
Ok, bismillah.
Menene mahimmancin gina tituna da mai girma gwamnan jihar Bauchi yake yi a faɗin jihar Bauchi da kewaye ga al'umma da kuma kasuwanci?
Eh, like muhimmancin gina tituna, zan yi magana kan abu guda uku. So, abu na farko, shi muhimmancinta shine waƴannan tituna za su bunƙasa kasuwanci a jihar Bauchi. Yawwa, bunƙasa kasuwanci a jihar Bauchi in the sense that wasu businesses da da babu su saboda rashin shi hanya mai kyau, yawwa, yanzu za a fara shigo da su saboda an samu shi wannan hanyan. A misali, kamar ni a ce ni ɗan jihar Kaduna ne, ina business na ƙoyi, nakan saida ƙoyi a wholesale haka. So a ce na zo garin Bauchi, na zo na samu a ga shi nan titi ya ratsa ko'ina. Dan ji sha'awan cewa ai ya kamata in ɗauko wannan business ɗina na ƙoyin in kawo shi jihar Bauchi, yawwa, saboda na ga cewa akwai lafiyayyun titi zai sa ƙoyina ba za su samu matsala ba, ba za su faffashe anyhow ba.
Sannan za su iya zuwa cikin sauri.
Yawwa, za su iya zuwa cikin sauri. Meaning kuma bayan na kawo shi business ɗinan, abu ne ga shi ga titunan wanda like za a isar da kayayyaki wajajen da ya kamata a cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙanƙanin lokaci.
Yawwa, so ka ga wannan kenan. Abu na biyu kuma shine in terms of emergency an samu ci gaba, saboda a ce for example ka kira fire service daga shi nan Federal Low Cost kenan, a ce ka kira fire service, ka ga shi Wunti yanda da yake, a ce motan fire service ya zo ya samu ga cunkoso, maybe ana ta sauke kayayyaki hakan nan, ka ga sai ya jira kenan an mammatsa masa hanya kafin nan ya wuce. Kaga kuma abun gaggawa kan ai ana buƙatan like a zo da wuri. So wannan flyover ɗin zai taimaka wajen ka ga mota zai zo ya wuce ba tare da ya samu wani hold up ko kuma wani abu ba. Yawwa, another emergency shine in terms of ambulance kenan. Ka ga yanzu for example an ɗauki mace mai ciki hakan nan za a kai ta asibiti. Ba za a so a ce ana ta cin karo da gargada a hanya anyhow.
Ko cunkoson jama'a.
Yawwa, ka ga ana maganan rai ne, a ceci rai ne, so ana buƙatan a isa da wuri, kuma mene, ana buƙatan a isa lafiya ƙalau. Yawwa, so shi wannan titin zai taimaka wajen cewa an isa da wurin kuma an isa lafiya ƙalau, har ita ma uwar yaro, jaririn kenan, ta samu ta haifi jaririnta. Yawwa, so abu na uku kuma shine shi wannan titin ya taimaka wajen samarwa matasa abin yi. Abin yi in the sense that akwai leburori, akwai direbobi, suppliers suna nan, masu aiki dai.
Akwai ɓangarori da yawa.
Yawwa, so shi wannan shi wannan yin aikin titin ya samar musu hanyan da za su samu kuɗi kenan, ka fahimta ai?
Ina fahimta.
Yawwa, so abu ne wanda ya taimaka wa matasa wayanda like da maybe ana zaman banza ne. Shigowan shi wannan ɗin ka ɗan samu wani abun da za ka yi, in kuma kana da hankali ka ga daga nan wannan abun da ka samu za ka iya tada jari ka yi wani abu da shi.
Da za ka rufa ma kanka asiri.
Yawwa, so gaskiya shi wannan titin abu ne mai mahimmanci wanda kuma in sha Allahu za a ga amfaninsa nan da ɗan shekaru kaɗan.
Okay, so Malam Jamil, bari mu je ga tambaya na na biyu. Shine bayan wannan titin, wani abu ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar ko kuma ta yi wanda kai a matsayinka na ɗan jihar Bauchi za ka buga ƙirji ka ce gwamnatin Bauchi ta yi wannan abu?
Eh, abu na biyu da zan yi magana a kai wanda gwamnati ta yi ƙoƙari shine akan security kenan.
Gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari akan security na ganin cewa duk wani abu idan ya taso na insecurity ko kuma wani wannan, za a ga an tashi an tsaya a tabbatar da cewa an daƙile shi wannan problem ɗin. Kuma gwamnati tana ƙoƙari wajen taimakawa su securities ɗin da abun hawa hakan nan, ka fahimta ai?
Ina fahimta.
Yawwa. So another thing kuma a shi security shine wannan yanda gwamnati ta jawo masarautu na ƙananun hukumomin nan, ta jawo su kusa, ya zamanto cewa time to time akan yi ma zama tare, ka fahimta ai? A zauna a tattauna akan insecurities. Kuma mene shi ƙara buɗe like wasu sabbin masarautun da ta yi abu ne wanda ya taimaka, wanda zai sa a shi insecurity ya ragu, saboda shi insecurity yana faruwa ne a ƙananun hukumomi. Ka gane? So like engaging da gwamnati take yi da su masu sarautar nan zai sa like su ji a to tunda ana yi da su, ya kamata su tashi su tsaya su zamanto cewa sun kare al'ummarsu.
Su ma sun yaƙi abin da gaske.
Yawwa, ka gane ai, sun tashi sun tsaya. So wannan abu ne gaskiya wanda mun ji daɗin shi, kuma duk wani mai tunani dai ya kamata ya gane cewa wannan abu ne na ci gaba na ganin cewa an daƙile ta'addanci.
Ta'addanci. To a jihar Bauchi, duk da dai ni ganau ne ba wai jiyau ba kawai, na san cewa in dai matsalar security ne a jihar Bauchi gaskiya babu wannan. So mai girma gwamnan Bauchi, ni kaina zan ba da shaida akan yayi duk wani abin da ya kamata wajen daƙile shi wannan matsala na insecurity a Bauchi. So masha Allah. So Malam Jamil, dan je kai tsaye ga tambaya na na uku. So Malam Jamil, wani irin abu ne idan aka aiwatar a jihar Bauchi zai kawo ci gaba mai ɗorewa?
Eh, to shi jihar Bauchi dai yanzu take tasowa, amma like abin da nake so a ce gwamnati ta focusing a kan shi shine biyan gratuity. Yawwa, abu ne wannan matsala ne wanda mutane sun jima suna kuka a kai, kuma abu ne wanda ka san shi jihar Bauchi gari ne na ma'aikata. Yawwa, rabi da kwatan iyayenmu gaba ɗayansu ma'aikata ne.
Ma'aikata ne.
Yawwa, yanzu ne aka ma fara yin businesses a jihar Bauchi. So like kuma yawancinsu dai in dai like mates ɗinmu dai yawancin iyayensu dai sun ma yi ritaya. Ka fahimta ai?
Wannan haka
Kuma to like iyaye sun yi ritaya, ko kuma matasa ba ku da abun yi, saboda yanzu currently babu wani aikin yi a ƙasa gaba ɗaya, ba ma wai a jiha ba. Yawwa, so like shi wannan biyan gratuity zai taimaka wajen ganin cewa su iyayen in ma ba su za su yi ba, za su ba wa 'ya'yansu wannan shi kuɗin su samu su fara yin sana'a kenan. Yawwa, wanda kuma ka ga dai a halin da ake ciki dai, like a ce eh wani ya tashi a gida saboda damuwoyi, ka ga za a samu waraka na abubuwa da dama.
Sosai.
Yawwa, so gaskiya fannin da nake so a ce gwamnati ta yi focusing a kai shine wannan biyan shi gratuity.
Gratuity.
Eh, saboda zai zamanto cewa shi gwamnatin da za ta shigo a gaba abu ne wanda za ta zo ta samu babu wani bashi da ake bi na baya, sai dai mene ta yi focusing a kan wayanda su suka fita sabbi kenan, wanda suka yi ritaya kenan. Yawwa.
Okay. So, Malam Jamil, kwanaki akwai wanda na tattauna da shi, sakamakon duba da gratuitin ya samo asali ne ma tun shekarun baya da suka wuce, akwai wanda suna nan da gratuitin su a kai, aka zo aka cigaba da samun ƙaruwa. Amma duk da haka na ji kaman an ce akwai percentage ne da ake biya ne ko ya ne, ana dai biyan abin, sai dai kawai wataƙila ba ainihin ga kowa ga kowa ba, amma daga shekarun baya an ce ana ɗan rarrage abubuwan.
Haka ne, like ai in ka duba shi ba wai yanzu ba ne ma aka fara shi wannan biya a hankalin. Abu ne wanda tuntuni ana yin shi a bayan, kawai dai babu wani gwamnatin da ta tsaya ta samu ta ga cewa ta Yawwa, ba a bashi muhimmanci ba.
Bashi muhimmanci.
So abin da muke buƙata shine muna so gwamnati like ta ba wa shi wannan abu muhimmanci, shi gratuity, biyan gratuity kenan. A bashi muhimmanci, ya zamanto cewa mutum in yayi ritaya zai samu daman ya karɓi shi gratuitinsa. Ba wai sai mutane sun mutu ba hakan nan ko kuma wani abu. So gaskiya like eh ana biyan, amma kuma gwamnati ba ta focusing a kai yanda za a ce.
Za ta iya biya ma kafin ta sauka ba. Eh, shine damuwa.
Ok, so da akwai alamun in dai ba wai gwamnati ta fara biya da wuri ba ma, za ta iya sauka ba ta gama ba.
Gaskiya, in dai ba wai an sake adjustment, an ƙara maybe percentage, a ce ga percentage da za a ringa biya. To gaskiya a normal percentage da ake biya, gaskiya har gwamnatin za ta sauka ma ba a gama biyan shi, yauwa, ba a gama biyan shi gratuity ba kenan.
So jama'a, kun ji yanda tattaunawanmu na yau ya kasance. Insha Allahu za mu bibiya ko za mu bincika mu kawo muku duk wani abun da zai kawo ma jihar Bauchi ci gaba a ɓangaren siyasa ko kuma a ɓangaren zamantakewa. So insha Allahu ku biyo mu a wannan shiri domin samun ci gaban wasu ayyuka ko kuma ci gaban da jihar Bauchi take ciki ko wanda take samu da yardan Allah.